Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. 'Yan bindiga sun kashe mutane sama da 100 a ƙauyen Musu da ke jihar Filato. Janar Christopher Musa ya shawarci matasan Najeriya su daina guduwa zuwa ƙasashen waje, su tsaya don fuskanci matsalar ƙasar. Daga ƙetare, sojojin Faransa sun kammala ficewa daga Nijar gaba ɗaya. Daga fagen wasanni, Manchester United ta ƙara yin tuntuɓe a gasar Premier League. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 14 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Disambar 2023. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Rundunar sojin Najeriya ta ce an kashe mutane sama da 100 a wani farmaki da gungun mahara suka kai a ƙauyen Musu da ke jihar Filato. Mai magana da yawun rundunar sojin Operation Safe Haven a jihar Filato, Kaftin Oya James ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an kai hari kan ƙauyen Musu da tsakar dare. Wani mazaunin ƙauyen kuma mai suna Marcus Amorodu ya ce gungun 'yan bindigar sun yi masu bazata kasancewar sun afka musu ne yayin da suke tsaka da barci, inda da duk da cewar da dama daga cikinsu sun ɓoye, sai da aka yi awon gaba da wasu, baya ga waɗanda suka jikkata. Har yanzu dai ba a gano dalilin kai farmakin ba. Zalika ba a kuma tantance 'yan ta'addan da suka kai harin ba, sai dai tuni aka aike da tarin jami'an tsaro zuwa ƙauyen na Mushu da ke ƙaramar hukumar Bokkos domin tabbatar da tsaro. Babban hafsan sojojin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya shawarci matasa kan halin da ake ciki yanzu na yin hijira zuwa ƙasashen waje, wanda aka fi sani da Japa, yayin da ya buƙaci 'yan Najeriya da su jajirce wajen yaƙi da ƙasar. Musa ya bayar da shawara kan cutar Japa Syndrome a ranar Litinin, lokacin da ya ziyarci wasu ma'aikatan da ke jinya a asibitin Abuja don bikin Kirsimeti da zagayowar ranar haihuwarsa. Ya buƙaci kowa da kowa ya nuna soyayya ga ƙasa. Ya ƙara da cewa guduwa ba shi ne mafita ba, dole ne mu tsaya mu yaƙi kowane ƙalubale. Waɗancan ƙasashen da suke gudu zuwa, su ma sai da suka tsaya suka yi yaƙi suka isa inda suke a yanzu. Idan da sun gudu, da ba su kai ga haka ba, ballantana har 'yan Najeriya su je su same su. CDS ta kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su ɗauki nauyin ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta, inda ya ƙara da cewa ƙalubalen tsaro bai kamata a bar wa sojojin ƙasar da sauran jami'an tsaro ba. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 08121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Faransa ta kammala janye sojojinta bayan da sabuwar gwamnatin mulkin sojin Nijar ta buƙaci su fice daga ƙasar. Lamarin janyewar dai ya kawo ƙarshen tallafin soji da Faransa ta kwashe shekaru tana yi, tare da nuna damuwa daga manazarta dangane da giɓin da ake samu a yaƙin da ake da mayaƙan 'yan ta'adda a yankin Sahel na Afirka. Jiragen saman sojin Faransa na ƙarshe sun bar Nijar a ranar 22 ga watan Disamba, Wa'adin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙayyade bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yuli, kamar yadda babban hafsan sojin Faransa ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Tuni Faransa ta sanar a wannan makon cewa za ta rufe ofishin diflomasiyyarta a Nijar har na tsawon wani lokaci. Ga rahoton wasanni tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Manchester United ta ƙara yin tuntuɓe a gasar Premier League. Manchester United ta ci gaba da fuskantar ƙalubale a gasar Premier ta bana, inda West Ham ta doke ta da ci 2-0 a wasan mako na 18. West Ham ta ci ƙwallonta ta farko ne ta hannun Jarrod Bowen a minti na 72, kafin daga bisani Mohammed Kudus ya ƙara ta biyu a minti na 78. Rabon da United ta fuskanci irin wannan koma baya tun 1930. Rashin nasara da ta yi a hannun West Ham ita ce ta 13 a dukkan fafatawa a kakar wasannin ta bana. Ƙungiyar ta Old Trafford ta kasa zauren ƙwallo a cikin wasa huɗu a jere a dukkan fafatawa, wanda rabon hakan tun watan Nuwamban 1991 lokacin kociyanta Sir Alex Ferguson. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutane sama da 100 a ƙauyen Mushu da ke jihar Filato. Janar Christopher Musa ya shawarci matasan Najeriya su daina guduwa zuwa ƙasashen waje, su tsaya don fuskanci matsalar ƙasar. Daga ƙetare kun ji cewa sojojin Faransa sun kammala ficewa daga Nijar gaba ɗaya. Karin maganar mu a yau cewa yake abin mamaki kare da tallan tsire. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.